أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul An'am. Karatunmu na baya mun kwana a cikin aya ta 152. Bayanai game da waɗannan wasiyoyi guda 10 na ƙarshen Suratul An'am. Wasiya ta farko, Allah ya mana wasiya kar mu bauta ma kowa sai shi. Allah tushriku bihi shay'a. Kar ku bauta ma kowa sai Allah. Shi yasa duk abin da za a karantas da al'umma da sunan addini, abu na farko shine tauhidi. Sai hakkin Allah ya fita kafin hakkin wani ya fita. Idan hakkin Allah bai fita ba, to hakkin kowa ba zai fita ba. Allah tushriku bihi shay'an, kar ku sake ku yi tarayya wa Allah da komai, ku kaɗaita Allah da bauta. Manufar halittar kun shine kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da bauta. Wasiya ta biyu, wa bil walidaini ihsana. Mahaifa, ku ƙure maneji wajen kyautata musu. Ka ƙure manejinka wajen kyautata wa mahaifiyarka da mahaifinka. Wasiya ta uku, wala taqtulu auladakum min imlaq. Ku guji kashe ƴaƴanku don tsoron talauci. Duk ɗan adam da ka gan shi a duniya da arzikinsa yake zuwa. Wannan ke sa ɗa ya fi ubansa arziki. Idan da uban ke shirya arzikin, ba zai shirya na ɗansa ya fi nashi yawa ba. Abin da ke haƙƙi a kanka, ka yi tarbiyyarsa, ka ɗora shi akan dukkan sabubba na nasara akan rayuwa. Ya san addininsa, ya san wane ne ubangijinsa, ya san yaya zai bauta ma ubangijinsa, wace hanya zai bi ya nemi halal ɗinsa da Allah ya ɗora mishi. Duk wani sababi ya bi a ɗora shi, a nusar da shi, a nuna mishi abin da ya dace da abin da bai dace ba. Me zai samu wannan kuma na wajen Allah. Wasiya ta huɗu, wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Kar ku kusanci alfasha wacce take fili da wacce take ɓoye. Duk abin da alfasha ne, duk abin da alfasha ne, Allah ya ce kar ku kusance shi. Ka nisanci harkan zinace-zinace, ka nisanci wani alfashar duk inda ya ganta zai yaƙe ta, zai yi faɗa da ita, zai yi magana a kanta, amma a ɓoye shi ma yana yi. Allah ce ku nisanci abin da ya bayyana da abin da ya ɓoye. Waɗannan bayin Allah da shekaran jiya aka je aka sake musu bom, aka karkashe ƙananan yara, abin zuciya ba za ta iya ɗauka ba. Wannan ita ce ƙasarmu. Wannan ita ce ƙasarmu. Ba sau ɗaya ba aka yi kuskuren sake bom akan farar hula. Ba sau biyu ba aka sake bom akan farar hula. Ba sau uku ba aka sake bama-bamai akan fararen hula, kuma duka kuskure ne.
Kuma kar ku ɗauka wai ya ƙare kenan, za ku ji kuma an sake bom, an sake sakewa akan waɗansu ma. Me yasa? Saboda ba abin da ake yi. Akwai wani abu da zai faru a ƙasar na ɗauki mataki a kai? Aƙalla ya kai sau huɗu ko sau biyar ana sakewa mutane bama-bamai da sunan kurakurai. To ƙasar kenan. Idan mutum ya bushi iska, ya je ya tare hanya, ya kashe na kashewa, ya tafi abunsa, kuma ta sha. Kai tun da kaga a cikin ƙasa akan iya tare janaral na soja a kashe ta sha, akwai wadda ya wuce a tare shi a kashe shi? Babu. Za a shiga gari a ƙwanƙwasa gida, a ɗebi iyalan gidan a wuce a tafi da su. Su biya kuɗi a sake su, in an ga dama su biya kuɗin a kashe su. Haka ake rayuwa a ƙasar. Allah ya ji kansu da rahama. Allah ya sa in aljanna ne. Allah ya musu afuwa, Allah ya musu rangwame. Ƙananan yaran da ke cikinsu Allah ya sa masu ceto. Babu tsaron, harkar ilimi babu. Yanzu ko ka yarda ko kar ka yarda, a ƙasar nan ilimi na kuɗi ne. In ba ka da kuɗi, ƙarya ne ɗanka ya samu ilimi. Haka ne ko ba haka ba? Kiwon lafiya na kuɗi ne. In ba ka da kuɗi sai dai ka yi ta fama da kanka. To waɗannan dama suna daga cikin darura na rayuwar ɗan adam. Dole ne, dole, wannan dole ɗan adam a tsare mishi wannan. Su ne ake ce musu ad-daruriyatul khams. Tsare wa mutane addininsu. Kasan wani an ce tsare addini haushi yake ji. Shi kuma addini in an tsare shi an tsare komai. Duk taron da kake ganin mutane ana kaiwa ana kawowa, har yanzu wadda suka fi maganar addini. Kuma rashin fahimta ne. Za mu zo mu karanta a cikin wannan gabar, wa anna hadha sirati mustaqiman. Wato shi Allah ya shar'anta addini ne don inganta rayuwar bayinsa duniya da lahira. Istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum, sai ce lima yuhyikum. Kasan har 'yan bokonmu da ba su karatun addini, abin da ya kware su shine sukan yi tunanin in za su karanta ƙur'ani wani abu ne na addini. Wato in ka karanta ƙur'ani ka fahimci alƙur'ani da kyau, ka gane sirri na alƙur'ani, ba wani philosopher da zai yi magana ya burge ka. In yana magana za ka ga kwaɓa yake. To maimakon su karanta ƙur'anin tunda sun daku a boko, su gano sirrurrukan rayuwa da kuma yadda al'amurra suke, sai suka ɗauki littafin na addini ne sai suka ajiye a gefe, sai ya zamana sun samu giɓi babba a rayuwarsu. Jama'a mun fahimta? Wallahi idan mutum ya karanta alƙur'ani ya fahimci alƙur'ani, ba wani wadda zai zo ya yi zance ya ɗauki hankalinsa. Domin magana ne daki-daki, innahu laqawlun faslun. Duk wanda zai zo gaban ka ya tsaya yi magana, wallahi ba zai burge ka ba in kana karanta alƙur'ani. Sai dai a ce yayi ƙoƙari. Amma domin ga zancen da ka sani, wadda zancen yake daki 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 daki, ma'anarsa da lafazinsa da kuma uslubinsa. To fahimtar Alƙur'ani ko hadisi wani abu ne na addini, sai suka ajiye a gefe, sai ya subce musu alkhairai masu yawa wadda za su inganta rayuwarsu da shi. Amma mutum ya yi boko shaye-shayen kuma lissafinsa daban in ta sauka a kansa. Kaga kenan shi kullum ba za ku daidaita da shi ba. Idan kun yi magana da shi na cikin hankalinsa, in ya sha ya canza. In kun yi magana da shi yana cikinta, in kuma ya sauka ya canza. Abubuwa sa daidaita? Hibzul mal, sai tsare dukiyar mutane. Tsare dukiyar mutane. Hibzul ird, al'ird, tsare mutuncin mutane. Duka wannan hakki ne akan al'umma, kuma hakki ne akan hukuma ta tsare ma kowanne ɗaya daga cikin ɗan ƙasa da take mulkarsa. To yadda ake rayuwa ke.
In baka da kuɗi, ƙarya ne ka ce ɗanka zai yi ingantaccen karatu. Ajin da yara za su je su zauna su 80, 100 a ajin, a ajin na yaro zai je karatu? A ajin zai je ya yi karatu ya zama likita? A wannan ajin zai je ya yi karatu ya zama abin da ake so ya zama? To abinci jigon rayuwa, haka ne ko? To shi ma ga yadda ake cinsa. Akwai wuraren da yanzu haka ba a gama buge abincin ba, ya kamata a ce kakar kenan. To a yanzu ga yadda abincin yake. Da ce mana suke yi, shi subsidin nan wa'yansu 'yan tsiraru ne suke ci, talakawa ba su san ma me ake ba. Yanzu ka isa ka ce subsidy waɗansu tsiraru ne suke ci? Kai ma ka ci ko baka ci ba? Yanzu kowa ya gane yana cin subsidy. Haka ne ko ba haka ba? Da abin da suke faɗa kenan, shi subsidy waɗansu 'yan tsiraru ne kawai suke amfana da shi, talakawa ba su amfana. Yanzu akwai wanda ya sai ce ma subsidy kai baka amfana? Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Haka ne. Haka ne. To komai ga yadda yake ciki, ga kuma yadda abubuwan suke faruwa. Kai baka wadatu da ilimi ba, ‘ya'yanka ba su wadatu da ilimin ba, baka wadatu da kiwon lafiya ba, ‘ya'yanka ba su wadatu da kiwon lafiya ba, kai baka wadatu da abinci ba, ‘ya'yanka ba su wadatu da abinci ba, kai baka wadatu da tsaro ba, ‘ya'yanka ba su wadatu da tsaro ba. Haka dai ake rayuwar. Haka ake rayuwar. Na shida, wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Kar ku sake ku kusanci dukiyar maraya za ku ci ta da zalunci. Allah ce sai ta hanya mafi kyau. Yadda za ku mu'amalance ta ta hanya mafi kyau, amma ban da zalunci. Na bakwai, wa auful kaila wal mizana bil qist. Cika mudu da skeli da adalci. Na takwas, wa idza qultum fa'dilu. In za ku yi magana, ku yi adalci. Duk wanda za ka yi magana a kansa, ka yi mishi adalci. Kar ƙiyayya da take tsakaninku, haushin da kake ji a kansa ya hana ka mishi adalci. Kuma abin da na yarda da shi, kuma wannan aƙida ta ce, haka na fahimci ƙasar nan, dole mu da mu haƙura da son zuciya mu gyara ƙasar. Dole sai ka gaji, ka niƙu, ka dawo, ka yarda a haɗa hannu a gyara kafin ta gyaru. Duk duniya ba ƙasar da za ta zo ta gyara mana Najeriya. Mu ne za mu tashi mu fuskanci ƙalubalen da yake gabanmu. Mu ne za mu tashi mu gyara. Su talakawa, mu ji tsoron Allah, mu dubi hanyar da ta dace wajen gudanar da rayuwa. 'Yan boko mu su ji tsoron Allah, su dubi ƙasar, su dubi halin da ƙasar take ciki, su kawo gudumawansu. Malamai su ji tsoron Allah, su duba ƙasar, su dubi gudumawar da ƙasar take buƙata ta ɓangarensu, su zo a haɗa hannu domin gyaran ƙasa. 'Yan siyasa su ji tsoron Allah, su dubi halin da ƙasar nan take ciki. Ka dubi yadda ake cin abinci a ƙasar nan, yadda ake harkar ilimi a ƙasar nan, yadda ake harkar tsaro a ƙasar nan, yadda ake harkar kiwon lafiya a ƙasar nan. 'Yan siyasa, ku ji tsoron Allah, ku tuna abin da kuka shuka shi za ku girba. Dole ne kowane ɓangare sai ya yarda zai ba da gudumawa. Ta wani gefe kai ka samu matsala, ta yaya za ka gyara? Wace gudumawa kai za ka iya bayarwa domin kyautata al'amura?
Amma duk abin da ya shafe ka ko ɓangarenka, ka kau da kai, ka dubi wani gefe ka ce su ne masu matsala, to ba da a gyara ƙasan ba. Don waɗanda kake kallon su da matsalan, su ma in ka ba su dama za su kare kansu. Amma muna cikin matsala ko ba ma cikin matsala? Muna cikin matsala. Muna cikin matsala. Kuma yadda kake jin magana haka ya tafi, ya tafi kenan. Waɗancan da aka kai musu hari ɗin aka ce da kuskuren ne, haka ya tafi ko ba haka ya tafi ba? Haka ya tafi. Har ƙasashe, ƙananan ƙasashe a nan Afirka, wallahi ba kowace ƙasa ce za ka je a yi irin wannan abun wallahi ya wuce ba. Ya tafi dai haka ruwa ta sha, wallahi ba zai yi ba. To inda kuskure ne ka kashe mutane sai a barka? Da kuskure din an ji da kuskure ne, in ka kashe mutum shikenan ruwa ta sha? To haka ne. Yau za mu tashi a wasiya ta 9. Allah ya mana muwafaka. To sai Allah ya ce,
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه.
Wala taqrabu mal al-yatim, zaka koma.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
Wala taqrabu malal yatim, Allah ce kar ku sake ku kusanci dukiyar maraya a matsayin za ku ci ta ta hanyar zalunci, illa billati hiya ahsan, sai dai ta hanya mafi kyau. Za ku kula musu da dukiyarsu, za ku juya musu dukiyarsu, za ku haɓakar musu da dukiyarsu, hatta ya buluga ashuddahu, har maraya ya ƙosa ya mallaki hankalinsa. Allah ce ku ɗauki dukiyarsa ku bashi. Wa auful kaila wal mizana bil qisti, ku cika mudu da skeli da adalci. La nukallifu nafsan illa wus'aha, Allah ce ba mu kallafa marai wani abu sai gwargwadon ikon wannan ran. Wa idza qultum fa'dilu, in za ku yi magana ku yi adalci, walau kana za qurba, ko akan dan uwa ne mafi kusanci. Walau kana za qurba, ko dan uwa ne na jini makusanci. Wani abu ya taso, to kar ka kalli kusancinku. Allah ce ka duba Allah, ka duba tsayuwa a gaban Allah, ka yi adalci. Wa bi ahadillahi aufu, game da alkawarin Allah, Allah ce ku cika shi. Dukkanmu akwai alkawari tsakaninmu da Allah da yarjejeniya ta za mu bauta ma Allah shi kaɗai ba abokin tarayya. Wato malam, kaga duk abin da yake faruwa ɗin nan, kar ka yadda wani abu ya ɗauke hankalinka wallahi ka barin lahira. Duniya ka yi gwagwarmayanka, ka yi faɗi tashinka, amma ka fifita lahira akan duniya. Duk yadda ta ritsa duniya ta yi daɗi ko ba ta yi daɗi ba, in ka dace da lahira ka tsira ka rabauta har abada. Ka tsira ka rabauta har abada. Duk yadda duniya ta ma kyau, in lahira ta ɓaci, asara ɓololo, in ji Allah. Asara mafi munin asara. So duk abin da za a tattauna, kar ka dinga mantawa da addininka, kar ka dinga mantawa da mutuwarka, kar ka dinga mantawa da kwanciyar kabari, kar ka dinga mantawa da makomarka bayan ka haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai alkawari tsakaninka da Allah da za ka bauta ma Allah shi kaɗai ba abokin tarayya. Shi ne ma'anan wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum.
بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Allah ya ce wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum. Allah ya ce ka tuna lokacin da Allah ya ɗebo ya ciro zuriyar Annabi Adam alaihi salatu wassalam daga tsatson iyayensu, wa ashhadahum ala anfusihim, ya shaidantar da su akan kansu da kansu. Dukkan mun nan, Abdullahi dan Abbas ya ce ba wadda Allah bai yi magana da shi ba akan kaɗaita Allah da bauta. Wa ashhadahum ala anfusihim, Allah ya shaidantar da su akan kansu da kansu. Alastu bi rabbikum, ba ni ne Ubangijinku ba? Ma'ana ba ni za ku bautawa ba, ba ni za ku kaɗaita da bauta ba. Wa ashhadahum ala anfusihim, ya shaidantar da su akan kansu da kansu. Alastu bi rabbikum qalu bala shahidna, suka ce eh Allah, kai ne kadai abin bautan mu kuma za mu bauta maka. Allah, mun shaidu ne, mun shaida akan haka. Dukan mun nan ba wadda bai yi alkawari da Allah zai kadaita Allah da bauta. Allah sai ya ce an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Allah ya ce to na kafa ku shaida ne akan kanku da kanku don kar ranar alkiyama in mun haɗu da ku ku ce mu mun kasance rafkanannu gafalallu, mun manta da maganan wannan alkawari. Allah ce kar mu haɗu da ku ku ce kun manta ko kun rafkana. Jama'a kuna ji? Allah zai tambayi kowa. Allah ce kar ku haɗu da shi a tada maganan wannan alkawarin ka ce ka gafala ka rabkana daga wannan alkawari da yarjejeniya da yake tsakaninku. Allah ce kar mu haɗu da ku ku ce kun manta. Za a tambaya, ka yi alkawari ma Allah za ka kaɗaita Allah da bauta. A kullum ka yi rayuwa akan tauhidi. Duk abin da yake keɓantaccen hakkin Allah ne, ka keɓanci Allah da hakkinsa. Kar ka ɗauki wani yanki, wani nau'i na ibada ka jingina shi zuwa ga wani Allah, ka taɓi, ka yi asara. Kowane ne. An taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Allah ce na muku wannan kashedin ne don kan ranan alkiyama ku ce mu ɗin nan game da wannan alkawari ko yarjejeniya Allah muna rafkane, ma'ana mun gafala mun manta. Allah ce kar wani abu ya sha kanka ka ce ka manta da wannan. Saboda ka zama a faɗake, ka yi alkawari ma Allah za ka bauta ma Allah shi kaɗai ba abokin tarayya. Matarka ta yi alkawari ma Allah za ta bauta ma Allah shi kaɗai ba abokin tarayya. ‘Ya'yanka sun yi alkawari ma Allah za su bauta ma Allah shi kaɗai ba abokin tarayya. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا.
وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا.
Allah ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin da Allah ya yi muku, wa mithaqahu allazi wathaqakum bihi, da kuma alƙawari da Allah ya ƙulla yarjejeniyan da yayi da ku, idh qultum sami'na wa ata'na. Allah ya ce yayin da kuka ce mun ji mun bi. Dalilin da yasa duk al'ummar da Allah ya daga a bayan ƙasa sai ya tayar da manzo, domin manzon ya tunasar da al'ummar cewa fa akwai alƙawari tsakaninki da ubangijinki, zaki kaɗaita Allah da bauta. Duk annabin da ya zo, duk manzon da ya zo, kalman da yake fara amfani da ita wajen kira shine ku bauta ma Allah shi kadai, ba ku da wani abin bauta da gaskiya in ba Allah ba. Kafin kuma a ci gaba da gaya musu duk abin da zai biyo bayan haka. Idh qultum sami'na wa ata'na, kun face kun ji kun yi da'a, kun ji kun bi. Wa ma lakum la tu'minuna billahi war rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum.
الرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce wa malakum la tu'minuna billah, me ke gare ku, me ya same ku da ba za ku yi imani da Allah ba? Me zai hana ba za ku yi imani da Allah ba? Wa malakum la tu'minuna billahi war rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana kiran ku domin ku yi imani da Ubangijinku.
Allah sai ce wa qad akhadha mithaqakum, kuma hakika Allah ya riƙe alƙawarin ku akan da ku kadaita shi da bauta. In kuntum mu'minin, in dai ku masu imani ne, ku tsare wannan alƙawari da yarjejeniya. Ka yi ƙoƙari, ka yi tsayuwan daka, ka cika wannan alkawarin. Duk abin da Allah ya ce zai baka ko zai maka na rahama da jin kai, sharɗi sai ka cika wannan alkawarin. Wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum.
أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Allah ce ku cika alkawari na, in cika muku alkawarin. Wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum. Ku cika nawa, Allah ce in cika naku. In baka kadaita Allah da bauta ba, akwai aljanna? Afa mai ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq.
أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
Alladhina yufuna bi ahdillahi.
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
Allah ya ce afa man ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq, yanzu wanda yake da sani ya sani annama unzila ilayka min rabbikal haqq, wannan abin da aka saukar maka daga ubangijinka na alqur'ani da sunna shine tsantsan gaskiya. Kaman huwa a'ama, Allah ya ce yayi ɗaya da makaho. Innama yatadhakkaru ulul albab, Allah ce iyaka waɗanda suke wa'astuwa su gane abin da Allah ya saukar shine shiriya gare su. Allah ce masu hankali daga cikinsu. Dama shi hankali ba iya wanke hula da riga da karya hula shine hankali. Don mutum ya iya tuka mota ba shi ke nuna mai hankali ba, har sai ya iya gano abin da zai cutar da shi daga abin da zai amfanar da shi. Ya kuma iya tursasa ma kansa ƙaurace ma abin da zai cutar da shi daga abin da zai amfanar da shi. Ya tursasa ma kansa ƙaurace ma abin da zai cutar da shi. Hankali shine ka iya rabe abin da zai cutar da kai daga abin da zai amfanar da kai. Yaro ne an tura shi makaranta, sai ya ƙi zuwa makarantar, ya wuce ya tafi wasansa, sai a ce baka da hankali. Me yasa? Saboda bayi iya bambance karatu da wasa. Jama'a mun gani? Yarinya ce za ta fito daga gidansu, in ta ga mahaifinta sai ta laɓe, in ta ga mahaifiyanta ko wanta sai ta laɓe, sai ta saɗaɗa ta je ta shiga ɗakin saurayi. Ba ta gano abin da zai cutar da ita daga abin da zai amfane ta ba, ta iya ganewa. Tana da hankali? Yaya za ka ɓoye wa babanka? Zai maka hasada ne? Haka ne. Ai duk abin da kaga sai ka ɓuya wa babanka ko mahaifiyarka, to kai ma ka guji abu. Domin su idan alkhairi ne, babanka zai iya rasa rigar da zai sa don ya ga alkhairi ya tabbata maka. Idan kuma abu zai cutar da kai, zai iya rasa rigar da zai sa don ya ga ya kare maka mutuncinka. Ashe duk abun da za ka ga sai ka ɓuya mishi, kai ma ka guji abu. Jama'a mun fahimta? To amma ka za ta faki baban, ta faki yayanta, ta faki mahaifiyarta, to za ta je wajen wadda ya daba mata wuta wuka a ciki. Wallahi ya fi sauƙi kan abin da zai mata, domin shi wannan future ta zai lalata rayuwarta, rayuwar 'ya'yanta, sunanta, darajarta. Za ta wayi gari wata ran ko a gidan biki yadda bata isa ta yi magana ko a yi magana ta tanka ba saboda wannan kanwarta. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To kaga wadda bayi iya tantancewa ke son sa, waye bayi son sa, waye masoyinsa, waye makiyinsa, me zai cutar da shi, me zai amfani shi, yana da hankali? To kuma koda ya iya gano eh abu kaza zai cutar da shi, abu kaza zai amfanar da shi, amma kuma ya gagara ya rabu da abin da zai cutar da shi din, yana da hankali? Taba ne Kai fa mai shan taban, ka yadda, kai ka yadda tana cutar da kai, kuma kana ci gaba da sha. Akwai hankali? Ya kamata mai shan sigari ya kira ɗansa ya ce mishi baka da hankali? A kwalin taban akwai wacce ma a kwalin ma akwai hoton lalacewan huhu, amma haka zai juya wajen hoton ya kada ya cire ya sha. Haka ne ko ba haka ba? To ba don mutum na tafiya fes-fes shi ke nuna hankali ba. Hankali shine ya san me ake yi. Wannan Alkur'ani, wannan Alkur'ani, Allah zai tsaye da kai filin alkiyama ya ce karanta mun Qur'ani na ji. To baka iya ba, kuma baka tashi koya ba. Akwai hankali? Da gangan ne ba za a ce ba za a tsaye da kai ba ne? Za a fasa ne? Ba za a fasa ba. Duk aya inda ka tike a nan darajar ka za ta tsaya. Za a ce ita karantawa kawai kana yi, ana ɗaga darajar ka, ana inda ka tsaya shi kenan. Wadda ya zo ya ƙara ayoyi biyu akan naka, darajarsa na sama da naka a ranar kiyama. Ba a Najeriya ba. Yo, ko a Najeriya haka ne? Ko a Najeriya ne aka ce za a ma promotion gwargwadon ayoyin da ka tsaya, ai ya kamata ka tsaya da karanta ayoyi, balle a lahira. Haka ne. Allah ya dace da mu. Mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari, mu yi abin da ya dace. Mu yi ƙoƙari, mu yi abin da ya dace. Akwai alkawari da yarjejeniya tsakaninmu da Allah. Innama yatadhakkaru ulul albab. Allah sai ce allazina, kamar wani ya ce Allah to su masu hankalin? Sai ya ce allazina yufuna bi ahdillahi, su ne waɗanda suke cika alkawarin da ke tsakaninsu da Allah. Wala yanquduna al-misaq, ko wala yanquduna al-misaq. Allah ce ba su warware wannan alkawari. Kuma ya shafi alkawura da ke tsakaninku da bayin Allah. An yi wani yarjejeniya tsakaninka da wasu, to karka yadda ka warware. Wadda ke saba alkawari ko tsakaninsa da bayin Allah ne, ba mutumin kirki ba ne, ba mutumin kirki ba ne. Dukkanmu akwai alkawari tsakaninmu da Ubangijinmu akan za mu kaɗaita Allah da bauta, za mu bi dokokin Allah, za mu yi tsayuwan daka ganin mun tsare addinin Allah. Kullum ka dinga tunasar da kanka, kana tuntuntuni akan haka. Wa bi ahdillahi awfu. Zalikum wasakum bihi, wancanenku, ma'ana waɗannan ababa shine abin da Allah ya muku wasiya da shi, la'allakum tadhakkarun. Allah ce don ku zama masu faɗakuwa. Wata shi Qur'ani haka yake. Shi Alƙur'ani, Allah ya shirya rayuwa ne cicif a cikinsa. Gaba ga ayoyin nan, littafi ne Allah ce mai albarka kuma. Karka haramta ma kanka moro-moro da yake cikin Alƙur'ani. Ka dinga karanta Alƙur'ani, kana koyon Alƙur'ani, kana koyon sanin ma'anonin Alƙur'ani. Abinda ka sani na ma'anan Alƙur'ani, ka tsaya ka yi nazari. A wata aya can Allah ke cewa afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un.
خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Allah ya ce afahasibtum annama khalaqnakum abatha. Allah ce yanzu kuna zato mun halicce ku ne kara zube, ba tsari, ba doka, ba oda. To kai ka zauna ka yi tunani yadda ka gan mun nan muna kaiwa muna komowa. Kai a ce wadda ya ƙero mu bai da wata manufa? Yawwa. Allah ya ce to wai kun yi nazari ne? Shine afa hasibtum, shin kun zauna kun yi tunani har kun yi zaton wadda ya karatu ba ɗaya ke da wadda bai yi karatu ba? Wadda ya haka ne ko ba haka ba? Haka ne.
To amma shi Allah ka ɗauka haka kawai kara zube zai yi mutane? Ba zai yiwu ba. To idan kana nazartan Alƙur'ani da saƙonnin, za ka ga abubuwan shiriya na ban mamaki, abubuwan shiriya na ban mamaki. Shi yasa ka tilasta ma kanka sanin addini, ‘ya'yanka ka tilasta musu fahimtar addini. Duk abin da mutum zai gina a rayuwa, in ya san addini, to addinin zai zama shine foundation na duk abin da zai zo. Duk abin da ya zo, addinin sai ya setin abu. Jama'a, mun fahimta? Idan bai san addini ba, sai ka samu mutum ya rayu tun daga farkon rayuwarsa ya ƙare akan tunanin wani arni, saboda bai san me zai yi ba. Amma in ya san addini, to addinin shi zai dinga tantance tantance. Yanzu ai ga rayuwar da muka yi magana muke fama da ita. Lokacin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya tura su suka yi hijira zuwa Habasha, ai mun karanta kissan ana. Bayan sun dawo, wata rana ana zaune a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ga waɗannan 'yan Habasha, sahabban da suka yi hijira zuwa Habasha, sai ya ce musu: "Ala tuhaddithuni bi a'jibi ma ra'aytum bi ardil Habasha?" Annabi sai ce: "Ba kwa bani labarin waɗansu ababen mamaki da kuka gani a ƙasar Habasha ba? Tunda kun je garin mutane, addininku ba ɗaya da su ba, al'adunku ba ɗaya da su ba, yarenku ba ɗaya da su ba. Ai dole a yanayin rayuwarsu watakil kwa ga waɗansu abubuwa na mamaki da ya sha bamban da naku." Annabi ya ce: "Ba kwa ban labarin waɗansu ababen mamaki da kuka gani a Habasha ba, iya zaman da kuka yi a cikin ƙasar?" Fakala fityatun minhum: "Bala ya Rasulallah." Sai matasan cikinsu suka ce: "Tabbas akwai abubuwan mamaki da za mu baka labari, ya manzon Allah alaihi salatu wasalam. Baina nahanu julusu," suka ce, "wani lokaci muna zaune." Ku dinga suranta abin kamar ku ne kuka yi gudun hijira zuwa wani gari ko wata ƙasa da ba naku ba. Ku ya kunku kaga kullum ai zaka gan ku a tare abinku. To suna zaune suna kallon yadda rayuwar jama'ar ƙasar ke gudana. Marrat bina ajuzun min ajaiz rahabinihim, ya ce sai wata dottijiya, wata tsohuwa daga cikin tsoffin masu bautansu na Nasara, sai ta zo ta wuce mu. Ta hamilu ala ra'asiha qullatan mimma, tana ɗauke da tulun ruwa a kanta. Kuna jin wannan labari? Famarrat bifatan minhum, tana wucewa sai ta wuce wani saurayi, wani matashi daga cikin matasan Habasha. Muna kallon su, in ji sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faja'ala ihda yadayhi baina katafaiha. Wannan matashin, tsohuwan nan tana wucewa ɗauke da tulun ruwanta a kanta, sai ya sa hannunsa ɗaya a tsakankanin gadon bayanta, thumma dafa'aha, sai ya bangaji tsohuwan nan. Fakarrat ala rukbataiha, sai ta je ta faɗi akan gwiwowinta, sai ta faɗi rubda ciki. Fankasarat kullatuwa, tulun sai ya fashe. Falammar tafa'at, lokacin da ta tashi, iltafatat ilaihi, sai ta juya ta kalle shi. Faqalat, ta ce mishi: "Saufa ta'lam idza wada Allahu al-kursi." Ta ce mishi: "Bawan Allah, za ka sani ran da Allah zai ajiye kursiyunsa domin hisabi tsakanin bayi, wa jama'al awwalina wal akhirin, ran da zai hada na farko da na ƙarshe, wa takallamatil aidi wal arjulu bima kanu yaksibun, ran da hannaye da ƙafafu kowanne zai yi bayanin abin da ya aikata da kansa." Sai ta sake ce mishi: "Saufa ta'lam." Ta ce mishi: "Bawan Allah, da ka sani kaifa amri wa amruka indahu gadan, yadda kes ɗina zai kasance tsakanina da kai gobe a gaban Allah."
Waɗannan matasa suna ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan labari, Annabi kuma yana sadakat, sadakat. Annabi yana matan nan Allahu umma, ta yaya Allah zai taimaki wata al'ummar da la yu'khas li da'ifihim min shadidihim, wadda ba a iya karɓan hakkin mai rauni daga wajen mai ƙarfi. In mai mulki ya cuce ka, ruwa ta sha. In mai kuɗi ya cuce ka, ruwa ta sha. In babban mutum ya cuce ka, ruwa ta sha. Annabi ya ce wannan al'ummar ta yaya Allah zai taimake ta? Jama'a kuna ji? Kaifa yukaddisu Allahu umma? Annabi ya ce ta yaya Allah zai taimaki al'ummar da la yu'khazu li da'ifihim min shadidihim, in an cuci ƙarami sai dai Allah ya isa. Yanzu kai kana jin don kai dan Najeriya ne, kana jin yancin ku ɗaya da chairman ɗinku? Ai ka yaudari kanka. Ga sunan a gari suna yawo, kowa zai yi one way, mai a taɓa in yi one way a ja kama shi. To yadda ake rayuwa kenan. To al'ummar da mai rauni, to kuma al'ummar mataki-mataki ne fa. Mataki shi zalincin mataki-mataki ne. Idan ka zama azzalimi akan iyalanka, ka zama azzalimi akan iyalanka, sai a haɗa ka da mai anguwa azzalimi. Haka ne. Idan mai anguwa ya zama azzalimi ko hakimi ya zama azzalimi, sai a dubi wani sarki azzalimi a ɗora su a kansa. Ka dubi abin da yake faruwa kenan. Wato dole sai mun yarda mu za mu yi gyara. Idan an cuce ka, kai kuma ka dubi suwa kake cuta. Haka ne ko ba haka ba? Wannan ita ce maganar gaskiya. Abinda muka gagara ganewa kenan. Idan aka zo za a yi zaɓe, gwamnan jiha, ka bi jihohin nan kaf, gwamnan jiha wadda yake so ya yi takara a kowace local government shi zai ci zaɓe. Saboda haka in gwamna ya fidda ɗan takararsa, sayan fom ɗin ma asara ne a gunka. Haka ne ko baka ba? A kuma jam'iyyar gwamnan ga waɗanda suka fi cancanta a tsayi da su, amma in ba shi yake so ba dole su yi haƙuri. Ɗan takarar sanata gwamna ne zai nuna wadda yake so, wadda suka taso suke so su ma su yi a ce akwai haƙuri. Ɗan takarar reps shi ma gwamna ne zai nuna. Ɗan majalisar jiha ma wa zai zama kakaki, gwamna ne zai nuna. Shi kuma in an je gaba ya ce yana so a mai adalci. Haka ne ko ba haka ba? Ai yadda ka taka waɗansu anan ka wuce, kai ma akwai manyan azzalumai a gaban ka, suna jiran ka su ma. Su ma akwai waɗansu a gabansu. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. A jiha ka taka kowa, in ɗan takarar reps ne na jam'iyyar ka sai wadda kake so, in sanata ne sai wadda kake so, ɗan ciyaman sai wadda kake so, 'yan majalisun jiha sai wadda kake so, kuma haka da a yi. Kai a ƙasar nan fa akan yi zaɓe, ka samu local government, ka samu jiha sukutun da guda, ko kansila ba ɗan jam'iyyar adawa da ya ci. Haka ne ko? To amma wai waɗanda suka shirya wannan abun a jiha, su kuma sun tafi gaba, wai suna nema su kuma a musu adalci. Ai Allah ba ai ba haka yake ba shi. Ai ba mutanen jiha ba, ba mutanen anguwanku ba, ko iyalanka ka zalunta, Allah sai ya haɗa ka da kai ma wani azzalimi. Jama'a mun fahimta? To ashe kenan kaga idan ƙarami za a iya karɓan haƙƙinsa in babba ya danne mishi, to an ɗauko hanyar gyara. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wata huɗu ba da yi, fa inna ma ahlaka an-nas qablakum. Annabi ya ce abin da ya halakar da mutane kafin ku, kanu idza saraka fihim sharifu tarkuhu, in babban mutum yayi sata sai a bar shi, wa idza saraka fihim ad-da'if aqamu alayhi al-had, amma in ƙarami yayi sata sai a tsayar da haddi a kansa. Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, Annabi ya ce na rantse da waddaran Muhammadu ke hannunsa, wa kenan? Yace law anna Fatimata binta Muhammadin sarakat laqata'tu yadaha, ya ce inda Fatima yar Muhammadu za ta yi sata ce zan yanke hannunta.
Duk wanda zai iya satan biliyan yana da wahala ka same shi a kurkuku. Duk wanda zai saci miliyan 500, duk ka je ganan kurkuku, inda za ka tafi da miliyan 2 sai ka cire mutanen da kai ma sai ya baka mamaki. Wani taron san 50,000 ne, wani taron san 30,000 ne, wani mai kes ɗin 30,000 babban ɓarawo ne. Haka ne. Duk kes ɗin wani ma 25,000 ne, wani 15,000 ne, wani dubu kaza ne, wani dubu kaza ne. Miliyan 1 sai ya fidda jingim mutane. To su ne a kurkuku. Annabi ya ce to al'ummomin da suka shuɗe, al'ummomin da suka shuɗe, Annabi ya ce abin da ya halaka su kenan. To irin su kuma karatun da ba su su ci kenan. Anything da za a kawo maganan addini ba su so. Kuma haka da a yi ta yi, wallahi ko ka yadda ko kar ka yadda, wallahi sai da addini ka zauna lafiya. Sai da addini. In kuma ka ce ba haka ba, ka gwada nakan a ga ta ina zai yi. Ka gwada nakan a ga ta ina zai yi. A to kai, idan ba rashin wayewa ba, manyan ƙasa an yi taro, kana ji a gun taron an kira liman ya yi addu'a, ya ce Allah ya sa mu tashi taro lafiya. In an tashi zo yi addu'a, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, kai ka ce a cire maganan Allah? Su ma jajayen wuyan kana jin abin da suke faɗa? Eh. Kuma dole sai, wato dole sai kun cire wannan abun a ranku tukunna ku mori rayuwa. Wato ku daina kallon addini a matsayin wani abu ne kawai da ya shafi lahira. Addini duniyarka da lahirarka tsare-tsare ne da rayuwarka za ta yiwu. Da Allah ya zo yake magana akan shika, ba akwai Suratu Talaq? Ka zauna da matarka, yaya in kun yi saɓani, yaya in shika ya taso, ya to wannan shine zaka bi sai ka ga rayuwa ta yi kyau. Allah ya ce zalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun. Sai ce wa anna hadha sirati mustaqima.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Wa anna hadha sirati mustaqima, wannan ita ce hanya ta madaidaiciya. Wasiya ta 10 kenan. Ina kun ji abin da Allah ya ce, hanya miƙaƙƙiya. Allah ya ce wannan musulunci, Alƙur'ani, shari'a da Allah ya shar'anta, ya ce ita ce hanya miƙaƙƙiya. In ba ita ka bi ba, wallahi baka isa ka tafi a miƙe ba. Baka isa ka tafi a miƙe ba. Wa anna hadha sirati mustaqima. Wani bawan Allah ya kawo mun koke da neman shawara na ɗansa da yake harkan shaye-shaye. Abubuwan sun dame. Ka san sha'anin iyaye. Na sa aka zo mun da yaron, muka zauna muka tattauna. Na ce mishi, to kai yanzu abin da ya kamata mu yi, tun da ka gwada layin shaye-shayen nan, yau ka fi shekara 10 kana yi, to mu ajiye wannan yanzu kuma mu gwada layin sallah da jam'i da azumin nafila, shi kuma mu gwada ka ga yadda rayuwarka za ta yi. Ko ba haka ba? Tun da an gwada wannan harkan matan nan, kayi kayi kayi, to a canza layi mana. Haka ne ko ba haka ba? A canza layi mana. Ai haka Allah ya faɗa a Qur'ani, alam ya'ani lil ladina amanu.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين كفروا من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Allah ya ce alam ya'ani lil ladina amanu. Allah ya ce yanzu ku masu imani har yanzu lokaci bai yi ba, abun nan kayi kayi. Allah ya ce to har yanzu lokaci bai yi ba da zaka yi ritaya. Alam ya'ani lil ladina amanu. Allah ya ce yanzu har yanzu lokaci bai yi ba, ai ka taba kayi kayi. Na ce to yanzu a gwada wannan. Ya ce to shikenan malam. Na ce ka dinga zuwa muna karatu, kana halartar majalisosi, ana sallan jam'i da kai, ana kaza ana kaza. Yanzu har kiran sallah yake a masallaci. Idan ya zo wuce sa ce ya Ustaz, ya ce malam kaji ana ce Ustaz, in ce kai shiru da bakin ka, wata ran sai ka yi wa'azi a masallacin.
Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. In wannan ka gwada, ka sake kuma ka gwada na Allah. Tunda kun gwada wannan ɗin bai ci ba, to ku gwada na Allah kuma ku gani. Allah zai saba alkawari ne? Wala yansuranna Allahu man yansuru. Allah ya ce wallahi Allah zai taimaki wanda ya taimake shi. Duk wanda ya shiga sha'anin Allah, Allah ce zan shiga sha'aninsa. Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqim, wannan ita ce hanya ta madaidaiciya, fattabi'uhu. Allah ce ku bi wannan hanya. Jama'a kun ji? Fattabi'uhu, umurni Allah ya ku bi wannan hanya. Wala tattabi'us subula, kar ku bi waɗansu hanyoyi ba wannan ba. Layi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja dogo a gaban sahabbansa, ya ce wannan ita ce hanyar Allah mai kakkiya. Sai ya ja waɗansu ƙananan layuka hagu da dama, ya ce to waɗannan kowace hanya akwai shaidani da ke kira zuwa ga wuta a kanta. Ka riƙe hanyar Allah. Wala tattabi'us subula, kar ku bi waɗansu hanyoyin ɓata ba wannan ba, fatafarraqa bikum an sabili, sai ta raba ku, sai su raba ku da hanyar tawa, su ɗauki hankalinku. Zalikum abin da Allah ke muku wasiya da shi. Allah ya ce ko kwa zan masu tsoron Allah. Waɗannan su ne ƙarshen waɗannan wasiyoyi guda 10 na cikin Suratul An'am. Abinda mun karanta cikin su daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kure, Allah ya yafe mana. Allah ya muku albarka. So za mu kwana a nan, sai wani sati idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Kuma kamar yadda muka ambata a baya, har yanzu dai ina ta neman addu'a kan marasa lafiya na. Allah ya ba su lafiya, ku sa su a addu'a, ku sa su a addu'a. Allah ya ba su lafiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.